Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, har yanzu al'ummar garin Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano tana cikin jimami sakamakon cinnawa wani masallaci wuta da wani matashi yayi yayin da mutane suke sallar asubahi. Sannan a hankali dai Rasha na ƙara samun wurin zama a jamhuriyar Nijar, inda wasu jami'o'in ƙasar suka bullo da koyar da harshen Rasanci a Nijar ɗin. Sai dai wasu na gargaɗin hakan zai iya haifar wa ƙasar matsala. Kimanin watanni 6 ne suka rage a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka. Mun duba wasu daga cikin shirye-shiryen shugaba Joe Biden na jam'iyyar Democrat da kuma Donald Trump na jam'iyyar Republican na neman shiga fadar White House. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin ne da wani abin jimami da ya faru a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda wani matashi a garin Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa ya cinna wani masallaci wuta yayin da mutane suke sallar asbahi. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce mutumin ya zuba fetur ne ya banka wuta sannan ya rufe ƙofar masallacin. Kimanin mutane 35 ne suka samu raunukan ƙuna sakamakon al'amarin. Ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
Malam Musa Muhammad kenan da ke cikin masallatan da suka tsallake rijiya da baya bayan da wancan matashi ya cinna wuta a masallacin yayin da al'ummar musulmi ke sallar asuba.
A lokacin na makara, na taho na gawa yaro ina gudu, wuta tana ci a jikinsa, masallaci an jefa wani abu ya ƙone mutane. Na zo na tadda su gabaki ɗaya, garin jawo wani ma hannuna ga hidi ya ƙwaƙƙone.
Shi ma Malam Rabi Umar da ke cikin waɗanda Allah ya kare daga wannan ibtila'i na cewa.
Ni ma a cikin masallacin nake ga ake sallah da ni. To da ke Allah ya yi abun ba zai ritsa da ni ba, to sai na tsaya daga baranda ina sallah a nan, daga nan na bi sallah. To bayan an yi raka'a ɗaya sai na ji wani abu ya ce fuf a cikin masallacin nan, sai wuta ta tashi. To da wuta ta tashi, ni kuma ina daga barandan ma, wallahi ni ma sai da na murgina, na tashi na sake murginawa. Ne nake ihu jama'a su zo su taimaka mana. Cikin wannan hadda ɗana daga ciki da iyayena sai ƙannena, duk a cikin abin da abin ya rutsa da su.
Yayin da waɗannan bayan Allah ke karɓar magani a asibitin ƙwararru na Murtala na Kano, rundunar 'yan sanda ta Kano ta ce ta damƙe wancan matashi.
Kafin zuwan ku nan an kawo min shi gabana, na kuma masa tambayoyi na abin da ya sa ya aikata wannan abu. Bayanin da ya gaya mani shine duk da cewa ya tabbatar mana da cewa abin nan da su waɗanda suka ji raunuka suka gaya mana da cewa maganar gado, ya ce akwai wannan, amma ya ce shi ba wannan ne mafi ƙarfin abin da ya sa shi wannan aikata wannan laifi. Akwai wasu abubuwa da suke masa wanda shi yake ganin kamar bita da ƙulli ne.
Susuwa.
Su ‘yan uwansa wanda suke ciki ɗaya suke masa wanda baya so, kuma abin yana mashi zafi. Shi ne akwai magana wata yarinya da ake so dole dolensa ya aura. Shi kuma baya son maganar yarinyar, ta gida ce, ‘yar ‘yan uwansa ce, wanda shi baya son wannan maganar. Su kuma sun jajirce, musamman ya zargi yayansa da suke uwa ɗaya da uba ɗaya da kuma kawunsa, wanda sun jajirce sun ce dole dole sai ya auri wannan yarinya. Shi kuma ya ga cewa suna takura rayuwarsa, shi kuma ya fushi ya fusata. Shi ne ya sa a wannan rana da ya gama aikin keke napep ɗinsa ya je ya yi full tank a mashin ɗinsa ya taho da shi. Da ya zo da daddare ya juya man da yake cikin mashin ɗinsa a gala. To shi ne da safe sai da ya je ma shi ya yi tasa sallar asubar daban shi kaɗai. Sannan ya sauri ya ji waɗancan already suna cikin sallah, ya je da lighter ɗinsa, wato ma'anar abin da ake kunna wuta da ita, ya je wannan roba da fetur a cikinta, kawai ya ƙyarta lighter ɗin, sai wuta ta tashi, sai wurga cikin wannan masallaci bayan ya kulle su.
Kwamishinan ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da matashin a gaban kuliya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.
Sannu a hankali dai, Rasha na ƙara samun wurin zama a jamhuriyar Nijar. Bayan ƙawancen soji da ke tsakanin ƙasashen biyu, a yanzu haka ƙasar Rasha ta ɓullo da wani sabon tsari na koyar da harshen ƙasarta a makarantun Nijar. Yayin da wasu 'yan Nijar ke alfahari da shirin, wasu kuwa jan hankalin hukumomin ƙasar suke yi a game da matsalar da za a iya samu. Ga rahoton Yusuf Abdullahi daga Yamai.
Wata tawaga ta musamman ce ta zo daga ƙasar ta Rasha domin kafa sashen na koyar da harshen Rashanci a babbar jami'ar Yamai. Shirin da ya fara karɓar ɗalibai kimanin 25 matakin farko.
Gaskiya mun ɗanya abubuwa dai, alhamdulillahi. Kamar yanzu da sahi in ka gamu da mutum zaka ce miya "Здравствуйте", ko ka ce miya "Привет", ko ka ce miya "Добрый вечер", kamar yanzu da maraice ne aiko ina wuni. Na san da a kwana a tashi za ku ga kamar sun fara turo mun mushanninsu, suna zuwa kuma suna koya mu abubuwan da mu mushinan mu watakila ba su koyi abun ba.
Soma koyar da harshen na Rashanci a babbar jami'ar Yamai na nuna yadda dangantaka ke ci gaba da ƙarfafa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar ta Rasha, biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023. 'Yan ƙasar Nijar da dama ne ke ci gaba da nuna goyon bayan su game da sabuwar hulɗar da jamhuriyar Nijar ta kulla da ƙasar ta Rasha, musamman ma kan batun da ya shafi tsaro.
Yar gamo da muke da Rasha, Allah ya sa cikin makon da ya wuce mun ga an kawo mana kaya na yaƙi wanda yau a Nijar da ba mu da shi, wanda a yau daga Niamey, daga nan Eskadiri, muna iya mu leƙi duka sararin samaniya na iyakan Nijar. Kaga sai mu ce alhamdulillah. Dama yanzu mun shekara 60 muna tare da Faransa, ba mu samu wannan kaya ba, ba mu samu wannan makamai ba, amma yau cikin 'yan watanni mun samu irin wannan kaya wanda muke iya leƙo asiri, wanda mu ma muke iya mu tsare ƙasar mu, har mu ma wata da ke ciya ta mana barazana, muna da hanyar da muke iya leƙa mu ga menene ake iya makwabta.
Duk da goyon bayan da wasu ke nunawa ga wannan sabuwar dangantaka, wasu na ganin akwai buƙatar mahukuntan Nijar ɗin su yi taka tsantsan da ƙasar ta Rasha.
Kana nan Nijar za ka koyan harshen Rashanci, ya kuma wani sabon mulkin mallaka ne kake so ka kama kanka? Tunda in ba sabon mulkin mallaka ne, mutum nawa ke karatu da Rashanci? Ko jakada babu nan na Rasha, barantana abin ga a ce mutum ka koye ta. Inda suna iya so, suna so abin a bashi muhimmanci, ya kamata a ce ni a cikin makasar mu ta Nijar akwai jakada na Rasha. Amma kana yin da yake su da kansu ma ba su ɗauke mu da abin gaba, kana gani ko jakada ba mu da shi na aikon Rasha. Sai a zo a ce a kama mu, kuma a zo a fara daga jama'a a kowa Rashanci.
Ko bayan jami'ar Yamai, yanzu haka akwai su makarantu masu zaman kansu a Nijar da su ma suka fara aiki da wannan sabon tsarin na koyar da harshen Rashanci. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta ce kashi 70 cikin 100 na matsalar zarmiyar kuɗi da almundahana a ƙasar a ɓangaren hada-hadar banki ake aikata su. A kowace shekara dubban 'yan Najeriya suna kai rahoton almundahana ga hukumar. A shekarar 2021 kimanin ƙorafe-ƙorafe 140,000 ne aka shigar, wanda shi ne mafi yawa a cikin shekaru 4 a cewar hukumar ta EFCC. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
A ranar 4 ga watan Afrilun 2021, Uche Ohiri ta gano wani tsarin kasuwancin noma da yi ta yin biyan kusan kashi 30 cikin 100 na riba a jarin da aka zuba a cikin watanni 4. Ta yi kasada ta zuba jarin dala 550, amma kuma duk damfara ce kawai. Kamfanin ya rufe jim kaɗan bayan wanda ya kafa shi ya yi ɓatan dabo.
Na yi ƙoƙarin shiga. Na samu damar shiga shafin na yanar gizo. Ina iya ganin kuɗaɗen, ina ganin ribar, amma ba zan iya yin komai ba.
Kamar Ohiri, ɗaruruwan masu zuba jari da suka yi asarar kuɗaɗensu sun kai rahoton kamfanin ga 'yan sanda. Amma sai suka ji rahotannin labarin cewa an zargi wannan kamfani da zamba na bashin banki na dala Amurka 70,000 tare da wasu gurɓatattun ma'aikatan banki. Ko da yake dai bankin da ake magana a kai ya musanta aikata wani laifi da kamfanin.
It was a joke at first to me because it has never happened to me.
Da farko na ɗauka abin wasa ne, domin hakan bai taɓa faruwa da ni ba, kamar dai in ce haba wasa kuke yi, amma abin takaicin sam ba wasa ba ne.
I thought, okay, you guys gotta be kidding me. But unfortunately, it wasn't a joke.
Sha'anin damfara na ƙaruwa a tsarin hada-hadar kuɗi na Najeriya. Cibiyoyin Najeriya sun yi asarar dala miliyan 201 ta hanyar zamba tun daga shekarar 2020, a cewar cibiyar horar da cibiyoyin kuɗi, wata cibiyar bincike da bayar da shawarwari. Masana sun ce ƙaruwar hanyoyin biyan kuɗi ta na'ura da ƙarancin hanyoyin tantancewa suna haddasa ƙaruwar ayyukan zamba ga jama'a. Sannan cibiyoyin hada-hadar kuɗi ba sa iya yin cikakken bincike kan al'amuran da suka shafi zamba saboda rashin ingantaccen tsarin musayar bayanai da rashin haɗin kai.
The system is designed in such a way that its attempts to address corruption
An tsara tsarin ne ta yadda yunƙurinsa na magance cin hanci da rashawa ya zama na zahiri kawai.
require strengthening, institutional strengthening, such that
Muna buƙatar ƙarfafa tsarin da ƙarfafa tsarin hukumomi ta yadda za a toshe duk wasu hanyoyin cin hanci da rashawa.
process strengthening, such that any conduit pipe for corruption is blocked.
Kamfanin tuntuɓa na KPMG ya ce kashi 30 cikin 100 na bankunan Najeriya ne kawai suka aiwatar da matakan yaƙi da zamba, waɗanda ke ba da damar tantance kwastomomi na dole kafin buɗe asusun ajiya. A cikin 2021, babban bankin ya nemi abokanan cinikin bankin da su bayar da rahoton cirar kuɗi ba tare da izini ba zuwa teburin kariya ga abokin ciniki. A bara, Shugaba Bola Tinubu ya ƙaddamar da gangamin yaƙi da cin hanci da rashawa tare da neman goyon baya. A watan Janairun da ya wuce, Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Najeriya (ICPC) da Hukumar EFCC sun ce sun haɗa kai don yaƙi da cin hanci da rashawa.
We have our own constraints, just like every other organization.
Muna da namu matsaloli kamar kowace hukuma, amma mun san cewa a matsayinmu na hukuma, muna yin iya ƙoƙarinmu, muna da tawaga mai kyau.
But we know that as a commission, everybody's eyes on the commission. We have been doing our best. We have a good team.
Amma Boti ya ce maganar fatar baki bata isa ba, sai an gani a aikace.
Corruption is systemic, then we need a more systemic approach to tackling it.
Cin hanci da rashawa tsari ne, muna buƙatar ingantaccen tsarin yaƙi da shi, tare da dukkan tsare-tsaren da muke da su a ƙasa.
With all of the initiatives that we have, we need to deploy these things in a manner.
Ya kamata mu fara aiwatar da waɗannan abubuwa bisa gaskiya.
So for instance, again, we have the EFCC.
Muna da hukumar EFCC.
They need to do more beyond just picking some few persons here and there.
Suna buƙatar su yi fiye da abin da suke yi a yanzu na kama mutane kaɗan a nan da can. Suna buƙatar ƙara gurfanar da mutane a gaban kuliya.
They need to torchlight more. They need to investigate more. They need to prosecute more people.
Hukumar da ke sa ido kan harkokin kuɗi ta duniya, Financial Action Task Force, ta ce Najeriya na da damar har zuwa watan Mayun shekara mai zuwa don magance laifuffukan hada-hadar kuɗi da suka haɗa da samar da kuɗaɗen ta'addanci ko kuma kasa da fitar da su daga tsarin hada-hadar kuɗaɗe ta duniya, wanda zai ƙara wa Najeriya wahalar yin kasuwanci da samun kuɗaɗen shiga daga ƙasashen duniya. Hukumomin Najeriya sun ce za su tabbatar da hakan bai faru ba.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Ghana na daga cikin jerin ƙasashe a faɗin duniya
Kimanin watanni 6 ne suka rage a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, tsakanin ɗan takara na jam'iyyar Democrat Shugaba Joe Biden da kuma ɗan takara na jam'iyyar Republican Donald Trump.
Scott Stearns ya duba mana irin shirin da 'yan takarar suka yi gabanin zaɓen.
Watanni 6 ne suka rage wa Shugaba Biden da tsohon shugaban Amurka Donald Trump su nemi ƙuri'un Amurkawa su zaɓe su a wa'adin mulki na biyu. Trump zai kwashe wani sashi na lokaci ne a kotuna, ko ta jiha ko ta tarayya, domin amsa tambayoyi game da tuhume-tuhumen da ake yi masa na aikata ba daidai ba, da suka hada da riƙe bayanan sirrin ƙasa ba bisa ƙa'ida ba da kuma ba da bayanan ƙarya na kasuwanci. Ya ce masu gabatar da ƙara suna katsalandan a zaɓen da ake shirin yi.
Duk abin da na yi a bisa tsarin shari'a na yi su, kuma abin da suke yi siyasa ce. Suna so Biden ya yi nasara a zaɓen, wannan shi ne dalilinsu na yin hakan kawai.
Zuwa kotun yana rage wa Trump lokacin fita yaƙin neman zaɓe. Sai dai kuma ya ce abin da ya ayyana da bita da kullun siyasa ne yake daɗa taimaka mishi samun karɓuwa a wurin jama'a.
Mummunan al'amari ne abin da ke faruwa a ƙasarmu, kuma ina fatan cewa ranar 5 ga watan Nuwamba za ta kasance rana mafi mahimmanci a tarihin ƙasarmu. A ra'ayina, ina fatar cewa wannan ranar zaɓen zai kawo sauyi domin waɗannan mutanen sun lalata mana ƙasarmu.
Jam'iyyar Republican ta tsaida Trump a matsayin wanda zai tsaya mata takara a babban taron jam'iyyar na shekarar 2020 a North Carolina. Babban taron jam'iyyar Republican na bana wanda ake shirin yi a watan Yuli a jihar Wisconsin. Kafin nan Trump na buƙatar ya tsaida wani wanda zai yi aiki da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Daga cikin jerin mutanen da ake kyautata zaton yana hankoron aiki da su a matsayin mataimakin shugaban ƙasa sun haɗa da sanatan jihar Florida Marco Rubio, sanata mai wakiltar Ohio J.D. Vance, sanata mai wakiltar North Carolina Tim Scott da wakilin New York a majalisar wakilai Elise Stefanik. Yayin da shugaban mai ci Biden yake da damar amfani da ayyukan fadar White House don karkata hankalin masu zaɓe. A game da gangamin yaƙin neman zaɓe kuma, Biden yana daɗa zafafa farmaki akan Trump yayin da yake ikirarin nasarar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
An samu karin habakar kamfanonin sarrafa kayayyaki sama da ninki biyu ƙarƙashin gwamnatina. Sannan Donald Trump yana tunanin cewa na'urar da ke sarrafa iska ya ba da makamashi yana janyo cutar kansa. Abin da ya faɗa kenan. Sannan kun tuna lokacin da yake yunkurin shawo kan COVID, lokacin da ya ce kaɗan yi wa kanka allurar bleach a cikin jijiyarka. Duk ya koma kan gashin shi.
A babban taron siyasar da aka yi kusan ta yanar gizo na 2020 a Wisconsin, jam'iyyar Democrats ta tsaida Biden a matsayin ɗan takararta. Babban taron jam'iyyar Democrats na bana wanda za a yi a watan Agusta zai gudana ne a jihar Illinois. Biden zai sake tsayawa takara tare da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. Kamala, wacce take ta fafutukar sake farfado da kariya kan zubar da ciki waɗanda aka murƙushe a yayin da Kotun Kolin Amurka ta juya shari'ar Roe da Wade a 2022.
Donald Trump ne shugaban ƙasar da ya janye rigar kariya ga Roe. Joe Biden zai kasance shugaban da zai maido da kariya ga Roe.
Kafin ranar zaɓen watan Nuwamba za a buƙaci Biden da Trump su yi muhawara. Dukkaninsu sun ce a shirye suke. Ba a kai ga ayyana ranar ba tukunna.
Batutuwan da suka shafi manufofin Amurka da suka shafi ƙasashen waje ba su cika ɗaukan hankalin Amurka masu kaɗa ƙuri'a a zaɓe ba, kuma a wurin Amurkawa da dama da za su yi zaɓe a watan Nuwamba, batutuwan da suka shafi Afirka ba su dame su sosai ba. Sai dai masu sharhi na ganin duk wanda ya nasara a zaɓen yana da jan aiki na dawowar kima Amurka a nahiyar ta Afirka. Ga rahoton Anita Powell.
Nahiyar Afirka ba ta raja'a a kan wani ɓangare ɗaya ba. Tana da ɗimbin tarihi mai ban al'ajabi da albarkatu da kuma al'adu. Amma ƙasashenta da galibi ƙanana ne suna fuskantar tarin matsaloli. Kuma yayin da ta kasance nahiya mai saurin samun bunƙasa a duniya, ba ta taka wata muhimmiyar rawa a wannan matsayi. Duk wanda zai shiga fadar White House nan gaba, ko da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ɗan Republican ko ɗan takarar Democrat shugaba Joe Biden, dole shata manufofi da za su magance batun sauyin gaggawa ta fannin tattalin arziki da kuma matsalolin tsaro a nahiyar Afirka.
Matsayin Afirka ga Trump a baya, suna cewa kalma ɗaya ce, inda ya yi amfani da mummunan kalma da ya kwatanta ƙasashen Afirka da ita, da ma ƙasar Haiti da ke yankin Caribbean.
I mean, he used famously this expletive to refer to a number of countries in Africa, and then pursued a strategy and a policy that was really focused on trying to look at the burning issues in Africa, the security issues, the hot issues, and trying to stamp those out.
Ina nufin ya yi amfani da sananniyar kalma mai mummunar ma'ana a kan ƙasashe da dama a Afirka, ya kuma yi amfani da wata dabara da manufar ya mayar da hankali sosai kan batutuwan da ke ci gaba da addabar nahiyar Afirka, kamar batutuwan da suka shafi tsaro da batutuwa masu tsanani da kuma ƙoƙarin kawar da su, amma duk da haka ba wata babbar dabara ba ce.
But there really wasn't a larger grand strategy.
Biden ya jaddada haɗin gwiwa mai tattare da kima a nahiyar, amma yawanci batun yunkuri da gwamnatinsa ke yi game da tasirin Rasha a Afirka da kuma goyon bayan Amurka ga Isra'ila ya rufe wannan haɗin gwiwa mai tarin daraja.
I think Africans are also looking well beyond.
Ina tsammanin abin da 'yan Afirka suke kallo ya zarce batun manufofinmu a Afirka. Alal misali, suna kallon yankin Gabas ta Tsakiya, yankin Gaza da goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila, ko kuma buƙatar kar ƙasashen Afirka su yi kasuwanci ko ƙulla wata alaƙa da Rasha. Don haka, ina tsammanin suna ganin wani matakin munafuci a cikin manufofin gwamnatin Biden a duniya, kuma hakan ya sa ba ta samun sababbin abokai da yawa a Afirka.
A kan wannan batu ne ma Afirka ta Kudu take zargin Isra'ila da keta yarjejeniyar kisan ƙare dangi ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da wani muhimmin shari'a a babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniyar. A lokacin da Muryar Amurka ta tuntuɓi gwamnatin Biden a watan Janairu akan wannan batu, ta yi watsi da ƙaran a matsayin mara inganci. Masu sharhi sun ce wannan nakasu ne akan tasirin Amurka na gayyatar abokan gaba don cin moriyarsu.
You're going to need that credibility because at one point someone is going to say, another superpower is going to step in and say, right, I am not being preferential.
Za ku buƙaci wannan amincin, saboda zai kai wani lokaci, wani zai iya cewa, ko kuma wata ƙasa mai tasiri za ta yi amfani da wannan dama ta ce, "Ni ban fifita kowa ba, ban damu da batun haƙƙin ɗan adam a kowane yanki na duniya ba, shi ya sa aƙalla hakan ya sa na fi dacewa a ƙulla hulɗa da ni."
I earnestly do not care about human rights in any part of the world, and therefore, at least, that makes me better.
Hodgson ya ce ya kamata sabon shugaban Amurka ya fito da wasu manufofi da za su dace da nahiyar Afirka mai ƙara samun ƙarfi.
I think that any new American president.
Ina ganin duk wani sabon shugaban Amurka zai fuskanci matsalar faduwar darajar da fadar White House ke ƙara gani a nahiyar Afirka, da kuma yadda ƙasashen Afirka suke faɗan batun 'yancinsu da alfarma da kuma yadda suke magana da murya ɗaya.
Akwai dai hanyar magance wannan batu ta hanyar duban yadda 'yan takarar biyu za su tunkari lamarin. Matan 'yan takarar sun kai ziyara a hukumance a ƙasar Kenya da Namibia da Misra da kuma Malawi. Yayin da shugaba Biden ya tura mataimakiyarsa Kamala Harris zuwa Ghana da Tanzania da kuma Zambia. Dukkaninsu daga shi ko Trump babu wanda ya ziyarci wani shugaba a nahiyar Afirka.
A cewar rahoton ƙungiyar Transparency International na shekarar 2023, ƙasashen Afirka da dama ba sa nuna wani ci gaba da suke samu a yaƙi da cin hanci. Har yanzu matsalar cin hanci da rashawa tana da girma sosai a ƙasashen nahiyar, ciki har da Ghana. A cewar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar, kashi 20 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar yana silalewa ne saboda matsalar cin hanci da rashawa. Ga rahoton Isaac Kaledzi daga Accra.
Because as a journalist, you must have a heart.
Waɗannan 'yan jaridar na ƙasar Ghana suna shirin haɗa wani babban labari na binciken ƙwaƙwaf. Suna aiki ne da The Fourth Estate, wani shirin kula da harkokin al'umma na gidauniyar Media Foundation for West Africa da ke birnin Accra.
We work with Ghanaians, we work with whistleblowers who give us information.
Muna aiki da 'yan Ghana, muna aiki tare da masu fallasa labari waɗanda ke ba mu bayanai, don mu kuma mu duba batutuwan mu zurfafa bincike.
And so we look at issues and we go deep into those issues. We bring them out in terms of publications, online, write-ups and YouTube videos and all that, mainstream documentaries.
Muna fidda bayanan ta hanyar wallafa su, rubuta su ta yanar gizo da yin bidiyo a YouTube da dai sauransu.
Bayanan da ake wallafawa sun fi mayar da hankali kan labaran da suka shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Tun daga lokacin da aka ƙaddamar da shirin a shekarar 2021, an wallafa manyan labarai game da cin hanci da rashawa da yawa a ƙarƙashin shirin. Daga cikinsu har da wasu labarai da shirin ya wallafa game da bayyana kaddarori bayan da aka ba da umarnin cewa jami'an gwamnati su bayyana kaddarorinsu. Shirin Fourth Estate Ya kai batun gaban Hukumar Kare Haƙƙoƙin Bil'adama da Shari'a ta Ghana, wadda ta zurfafa bincike a kan lamarin.
So when we did that story, as many as
A lokacin da muka yi wannan labarin, jami'an gwamnati kusan 294 ko sama da haka suka bayyana kadarorinsu cikin sauri.
office,
A hakikanin gaskiya, kafin a wallafa bayanan ba su yi ba, amma suna riƙe da muƙaman gwamnati. Amma da muka wallafa labarin, nan da nan suka bayyana kadarorinsu, kuma muna gani hakan ya yi tasiri, kuma ya aika saƙon da ya dace ga hukumomi da jami'an gwamnati.
Masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa sun ce gwagwarmayar a Ghana ta zama da wahala sosai, duk da cewa ƙasar ta ƙaddamar da shirin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasa, wato manufofin da suka shimfiɗa tsare-tsaren yaƙi da cin hanci da rashawa.
The National Anti-Corruption Action Plan was the blueprint for all of us to fight corruption.
Shirin na yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasa shine tsari don dukkanmu mu yi amfani da shi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.
However, in all these very glowing attributes that are there, you would realize that there are so many gaps within the system that we haven't paid attention to.
Ko da yake za ka ga cewa akwai abubuwa da yawa a cikin tsarin da ba mu mai da hankali a kan shi ba, kuma a saboda haka sai ya sa gwagwarmayar yaƙi da cin hanci da rashawa zama da wahala.
And for that matter, it makes the fight against corruption a difficult one.
Wasu daga cikin waɗannan abubuwan sun haɗa da raunin dokoki da ke kawo cikas ga ayyukan hukumomin gwamnati da aka ɗorawa alhakin gudanar da bincike da tuhumar jami'an gwamnati masu aikata rashawa. Ƙungiyoyin farar hula irin su Cibiyar Raya Dimokuraɗiyya ta CDD na taimakawa wajen tunkarar ƙalubalen. A shekarar 2017, ƙungiyar ta ƙaddamar da shirin Corruption Watch Project a wani yunƙuri na rage cin hanci da rashawa a tsakanin jami'an gwamnati ta hanyar ƙungiyar Advocacy for Transparency.
We are able to do original investigations. We have actual
Muna iya gudanar da bincike. Muna da 'yan jarida masu binciken ƙwaƙwaf da ke cikin shirin waɗanda ke gudanar da nasu binciken. Amma kuma muna ƙoƙari mu bi diddigi akan batutuwan da ake kan dubawa ko kuma waɗanda muke ganin an yi watsi da su, kuma mun manta cewa akwai buƙatar a farfaɗo da su.
have been buried and we have forgotten that we think we need to revive.
Ga dukkan alama, kwalliya na biyan kuɗin sabulu a ƙoƙarin da ƙungiyar CDD ke yi tsawon shekaru 7 da suka gabata.
We didn't want the issue of corruption to die and also
A gare mu, babban makasudin, kamar yadda muka ce, shine ba ma so a manta da batun cin hanci da rashawa.
wanted to keep
Muna son 'yan ƙasa su san cewa ya kamata mu ci gaba da gwagwarmayar kuma da buƙatar su shigo cikin harkar gwagwarmayar, saboda muna gani kamar cin hanci da rashawa na neman samun gindi kuma mutane na ganin hakan daidai ne.
fighting. We need to the feeling that corruption is becoming normal. That's how.
Godiya ga ayyukan waɗannan ƙungiyoyin farar hular, mutane sun san gwagwarmayar da ake yi ta yaƙi da cin hanci da rashawa.
Both as anti-corruption and governance experts and
A matsayinmu na ƙwararru kan yaƙi da cin hanci da rashawa da harkokin shugabanci da kuma masu bincike da ba da shawarwari, an gudanar da ayyuka da yawa. Mun nuna shaidun bincike da suka bayyana cewa cin hanci da rashawa wani batu ne mai tattare da ƙalubale da yawa, kuma don yaƙarsa akwai buƙatar jajircewa sosai.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.